To jama'a, yaƙi bai ƙare ba, domin a halin yanzu ɗazu-ɗazun da aka fitar da sabuwar sanarwar cewar Donald Trump ya ce ya yanke shawara sati na gaba mai zuwa kenan za su zauna da ƙasar Iran akan haɗa makamashin nukiliya da suke yunkurin yi ko kuma suke kan yi. Duk da na san kuna da labarin cewa kusan kwana 2 ko 3 kenan ko 4 da suka wuce, Donald Trump ya fito ikirarin cewar fa ya bambame tashar makamashin nukiliyar ƙasar Iran kuma hawari guda uku. To daga bisani kuma sai jaridar CNN ta fito ta ƙaryata abu take ganin ta faɗi cewar waɗannan tashoshi fa ba fa a bambame wannan gurin ba. Abin da ke faruwa shine tabbas sun yi harbi, amma magana da ake ba fa duka gurin nan ya taɓa ba. Ta ɓangaren Iran ko da kansu suka ce fa sun fitar da kusan dukkanin abubuwan su wanda yake da muhimmanci. Kun ga kenan ba fa a taɓa musu wani abu daga cikin uranium ɗinsu, kuma suna da tacaccen uranium kusan kilogiram 400. To a taƙaice da yanzu Donald Trump ya faɗi cewar fa nan da sati guda za su zauna da ƙasar Iran domin a tattauna akan diplomasiya, wanda har ƙarshe ke faɗin cewa fa su suna da abin da za su ba wa ƙasar Iran wanda zai taimaki 'yan Iran da da sauransu, amma sai ƙasar Iran fa ta haƙura da wannan abin da take ƙoƙarin ƙirƙira. Bangaren Israel ko ta ce ita ma ba za ta haƙura ba, za su ci gaba da farmakar juna kamar yadda labari yanzu. A ƙarshe dai nan da sati guda za a tattauna tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar Iran. To ma fa yanzu ƙasar Iran ba ta wani reply akan wannan abin da ke faruwa ba. To a ƙarshe dai me kuke zaton ƙasar Iran za ta aikata ko kuma za ta faɗa akan wannan batun da shi Donald Trump ya kuma fito da shi? A ɓangaren ƙasar Iran ma fa a yau da safen nan ma sai na samu labarin cewa fa ministan harkokin waje ya faɗi cewar fa za babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da haɗa makamin ƙare dangin su.
Barka da Bello Turji, barka dai. Mun ga sakonka. Ka kashe mutane, ka kashe iya mutane da kake son kashewa. Yanzu kuma ka kuma kashe jami'an tsaro, sojoji, JTF da sauransu. Ka kashe guda 40, ka ƙone motarsu. Ka yi bidiyo akan gawakin su, duk mun gani. Dalilin ka an yi musu fyaɗe. Dalilin ka an kashe jarirai da ƙananan yara, tsofaffi an kashe su, an ƙone wasu. An hana wasu noma, an hana wasu kasuwanci, wasu ma an kore su ga mahallinsu, garuruwa da yawa sun tashi. Eh, duk da burinka kuɗi ne, ka tsoratar ne, ko ka burge ne, duk ka yi. Shin nan gaba kashe ka za a yi? Ko kai za ka kashe kanka da kanka irin na Shekau? Ko kuma a'a, Allah zai baka ka gama tsufa, ka gama girman ka? Yaya zai faru? A'a, sai rayuwarka ta zo ƙarshe, ka gama shekarun ka tsufa, an baka kuma shekara nawa ne, dole dai ƙarshen ka sai ka mutu kai ma. To iya wanda ya ishe ka, ba sai an ce ba komai ba.
Ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Wai ko kun san me yasa ma America ma ta daina ko ce ta shiga tsakanin wannan, ta shiga faɗa tsakanin wato a Israel wato da Iran? Mutane da yawa har yanzu suna ganin kamar yana abin nan plan work ne ba. Kawai a basu kawai su dinga yaƙi na, amma mutane ba za su gane ba. Abin da yasa kawai wannan wato shugaban ƙasar America ya zo ya neman sulhu ko yake ta neman sulhu cewa a zo a yi sulhu tsakanin Iran da Israel kuma da America, ba don komai ba ne, don wannan kasuwancin nasu da suka kulla alaka tun da dadewa. Dan yanzu da nake muku magana yanzu haka, idan America ta kuskura ta yanke alakan ta wato ko ta shiga faɗan da ba nata ba, especially kamar irin yadda ta fara sa baki a ƙasa wato a ƙasan Iran har ta tura musu makamai. Ku ya kuma zuwa ku duba magana mana, tiya za a ce wai shugaban ƙasan America ya tura wasu manya manyan missiles sun je an je an yaƙa wato ƙasan Iran, wato kuma da aka yaƙi su daga baya kuma ya fito zai ci dan Allah ya sa ya haƙuri, sannan kuma ana so a kawo sulhu, cewa ya je shiga faɗan ne wai saboda idan ya san idan ya shiga faɗan za su samu sulhu. Ya duba ne ya gani, in kuka zuna kuka lura za ku a garin Iran ko a ƙasan Iran akwai wani wurin kasuwanci ne ake kiran wurin ne ko kuma wani ko border za ce tsakanin wato inda ake kasuwancin Europe da America da kuma Laraba da kuma 'yan China. Wannan wurin ana kasuwanci ne yadda kasan wato China za su shigo da kayayyakin su da wasu abubuwa, su ma America ta wurin suke shigo da kayayyakin su. Abin ne kaman border ne, isthmus, na manta wani something menene isthmus aka yi, something like that, wanda mutane da yawa ma ba san da wannan, amma 'yan kasuwancin duniya sun san da wannan wuraren. Wannan wurin kuma kasan Iran take, kuma kaman border ne tsakanin Europe da kuma America da kuma China da Asia da wasu abu da kuma kasan Larabawa, wa'anda a wurin ba ƙaramin kasuwanci ake ba, kuma America ba ƙaramin daraja kuɗin ta ake ba. Kuma abin da ya sa ma America kenan aka santa duniya da kuma take da ƙarfi saboda kasuwancin da ake da wato da kuɗaɗen su. Kuma waye ke ma ake kasuwanci da kuɗaɗen su? Larabawa. Wasu abubuwan da ake yi a wurin dala ne, in ana sai da mai da su crude oil da wasu abubuwa wato da kuɗin nan da dala ake amfani da shi, wanda yau a cikin Larabawa sun daina amfani da wannan kuɗaɗen, to kusan America ta tashi aiki. To abin da yasa duk abin da America ta duba kenan fa, ba wai dan a cewa an bar damban tsakani da Allah ba ne. Kuma ku zo na ku duba haka kawai zuwa su suna America ta take neman yaƙi, a za ce to ai wannan yafi yaƙi. Mutane ba za su gane abin da nake faɗi ba, amma bari yanku wannan kasuwanci ne tsakanin, kuma ga Iran ta ce za ta datse wannan halaka tsakanin America, kuma ko bisa ku gama tun shekaran jiya ku ga mai kamar ya fara ƙara kuɗi, ko in ce mai ta ƙara kuɗi, ba don kuma ban dan wannan faɗan nan da aka yi ne. Kuma ba ƙaramin tashin hankali America ta shiga ba idan Larabawa sun daina amfani da dala sun koma amfani da kuɗin China, wato yuan kenan, da wasu sauran currency in ana kasuwanci da shi a wurin nan da kuma sauran kuɗaɗen. To idan an koma amfani da irin su yuan, kuɗin China da sauran me sunan shi, to kun san ko America ta tashi aiki, value za ta da kuma zai je ƙasa. Abin da ta duba kenan, in ba haka ba duk.